أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاه من الصحابة والتابعين إلى يوم الدين. أما بعد, al'ummar duniya ma zan ce, tunda wannan majami'ar tamu majamu'ar duniya ce, ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. To kamar yadda aka ga na yi sanarwa, zan gabatar da wani ɗan jawabi a ƙarƙashin hadisin Anas ko kuma hadisan Anas, waɗanda kusan ana ɗan tattaunawa a kansu. Da yawan mutane ba su san inda al'amuran suka nufa ba, an ci juya al'amari. To gwara mu dawo da shi ƙarara mu haska wa mutane abubuwan da muke gudu daga cikin wannan hadisai na su Anas, irin takhɗiɗin da ake gudanwa al'umma daga gare su. To dai waɗannan hadisai na Anas hadisai ne waɗanda ba sallah ba, ba azumi ba, ba zakka ba, ba haji ba. Kun ga kenan ba rukunan addini ba ne ba. Ba rukunan addini ba ne, da su ko ba su za a yi addini. To amma tabbas waɗannan hadisan nashi za su janyo cece kuce da ƙalubale a game da addini, tare da kasancewarsu bubuhamai da kuma dungu da kuma rashin bayani akan haƙiƙanin al'amari, yanda zai ba da ƙofa ko ma yaya ne ka kalli wannan abu. To wannan akwai rashin balaga a tare da su. Ina ga yanda aka yi Anas bai karanci balaga ba. Duk da dai mun ji labari bayan wafat, in ma mun ji labarin bai rayu da Imamu Ali ba, fi'atul bagiya ya bi. Da haka yake magana cewa ma su suka karɓi kan Imamu Hussein sanda aka saro musu aka kai musu fadar Ibn Ziyad. To lallai ba shi da balaga idan aka ji maganganun shi, da bai iya tsara ƙarerayin ba ma. To babu shakka hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, juz'i na 7, shafi na 37, hadisi na 5234 a Sahihul Bukhari. Wannan hadisi yana cewa: حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن هشام قال هشام يتي سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه أقول قال أنس يتي. Amma mu abinda muke cewa alaihi ma, muna cewa alaihi ma yastahiqu bihi ko lahu bihi. To Anas ya ce ja'at imra'atun min al-ansari ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata mace ta zo, wata mace mutuniyar Madina, ma'ana ‘yar uwarsu Anas ɗin ta nan Madina, ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fakhala biha, Annabi ya keɓe da ita, faƙala, sai Annabi ya ce, wallahi inna kunna la'ahabbun nasi ilayya, wallahi ku na fi son ku, ku na fi son ku. Ma'ana towa ku suwa? To kun ga inda matsala take ko? Ku mata ko ku ne? Wannan shine babban matsalolinmu da su Anas, ‘yan uwa su ji. A gaba hadisi ya zo a cikin Muslim, juz'i na 7 shi ma shafi na 174. Ijimali hadisi na 2509, far'i hadisi na 177 da biyar kai. Muslim ya ce haddasana Muhammad bin Musanna wa bin Bashar, ya ce jami'an an Gundarin. Kun ga me? Duk waɗancan ne, waɗancan ne. Kun ga a can an ambaci Muhammadu, an ambaci Bashar, an ambaci Gundaru a waccan ruwaya. Qala Ibn Musanna ya ce haddasana Muhammad bin Ja'far haddasana Shu'batu an Hisham bin Zaid. Kun gan shi ko? Kun gan shi ko? An Hishami, kun gan shi a can ma anan ma shi ne. Hishamu ya ce sami'tu Anas bin Malik, naji Anas dan Malik ya ƙulu, yana cewa Ja'at mar'atun min al-ansar ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, wata mace ta zo gurin Annabi, qala sai ya ce fa khala biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi ya je keɓanta da ita. Wa qala ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, innakum la ahabbun nasi ilayya thalatha maratin. Annabi ya ce haƙiƙa ku ne mafi soyuwa a gare ni. Ma'ana ba'ada an khala biha, ba'ada an khala biha. Kun san wannan maganar khala fa khala biha fi ba'ada durki? Ɗan uwa kuna fahimtar wannan hadisin na Anas? To mu je za mu ga har inda zai je ya cike da mu. To masu sharhi Fathul Bari, Ibn Hajar sai ya ce ja'at mar'atun min al-ansar ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce zada fi riwayati Bahaz bin Asad wa ma'aha sabiyyun laha, kun ji wai haddada fa kallamaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawluhu, faɗin shi fa khala biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ana tace ai fi ba'ada duriki. Kun ji ko? Fa khala biha fi ba'ada duriki, ya keɓe da ita a sashin hanyoyi. Ba'ada duriki ɗin nan shine faɗin shi ya ummu fulani unzuri ayyu sukakin shi'iti hatta ataitu ko hatta ataitu a qadiya laki hajatuki din wannan hadisin dai suka ce fa khala biha hatta faragat an hajatiha. To wannan shine suke ƙara haska mana, domin ina so in gaya mutane da wannan hadisi da na karanta musu a sama da wanda zai zo na cewa unziri ayyi su kake shi guda ɗaya ne. Kun ga malaman ma suna mana ishara akan haka ko? Suna mana ishara ya zo a cikin waya menene menene gashi nan. Fakalabiya ya ce ai fi ba da turki, sai ce ƙalal mahalabu ya ce lam yarid Anas annahu khala biha wai bi haythu ghaba an absari man kana ma'ahu. Wai lam yurid Anas, wai Anas baya nufin ya keɓanta da ita ta inda har ba wani wanda zai ji zancen su. To a nan ƙaryarsu za ta tashi, ca aka yi ai unzuri ayyu su kake shi'iti, ki je ki samu lungun da ya miki. Asikatu, me asikatu? Suna faɗa abin da ake nufi da sikatu. Asikatu shine hanya wacce take lungu wanda yake tsukakke, tsukakken lungu kuma wanda yake cike da bishiyun dabino, ma'ana duhu, shine asikatu. Anas ya ce nan Annabi ya tura ta ta je ta jira shi. Amma kun ji nan suna cewa wai lam yurid Anas, shi Anas baya nufin Annabi ya je ya keɓe da ita har inda wasu ba za su ji zancen ba da ake. To yanzu muna so sai su fito mana da wani zance aka yi, ai za mu bibiya. Ya ce wai wa inna ma khala biha bi haythu la yasma'u man hadara shaqawaha wala ma dara bainahuma min al-kalami, wa li hadha sami'a Anas akhir al-kalami fa naqalahu wa lam yanqul ma dara bainahuma. To kun ga kenan ashe shi Anas ɗin wai ya ji abin da suka faɗa. To yanzu bari in muka gama sai mu tambaye su gaya mana abin da aka yi da aka keɓe, tunda su sun sani. Idan muka koma ruwaya ta gaba, wato abin da nake so ‘yan uwa su fahimta a cikin wannan maganar dai, wannan sharhin da Ibn Hajar ya kawo, ya kai ga inda yake cewa wa waqa'a inda Muslim min ɗariƙi Hammadu bin Salama an Thabitu an Anas anna mar'atan kana fi aqliha shay'un qalat ya Rasulullahi inna li ilayka haja faqala ya ummu fulani. Kun ji dama na faɗa muku, ya ummu fulani ya ce unziri ayyi sukaki shi'iti hatta aqdiya laki hajatuki, ki je ki nemi lungun da yayi miki har in biya miki buƙatarki.
Je ki nemi lungun da ya miki har in biya miki buƙatarki. To sai shi Anas a waccan ruwaya ta farko da na karanta ta Muslim, ta Bukhari, hadisi mai lamba 5234 da hadisin Muslim mai lamba 2509, abinda Anas ya ce, wai annabi ya ce wallahi, wai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ko kuma wallahi inna kunna la ahabbun nasi ilayya, wallahi ku na fi son ku, ma'ana su mata, wai annabi ya ce ku mata ba ku ne mafi soyuwa a gurina ku mata, bi ma'ana fa annabi ya keɓe da ita wai a cikin lungu, kuma yana cewa ku mata ku ne mafi soyuwa gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine fa hadisan da suke magana a kai. Masu sharhin fa kenan abin da suke faɗa. Idan muka zo ƙasa za a ga na kawo hadisin na asalin. Duka gabaki ɗaya na faɗa muku hadisai ɗaya ne. Kun ga dai masu sharhi Ibn Hajar ya nuna mana hadisai ɗaya ne, hadisai ɗaya ne a can. To bari mu karanta wannan Bukhari ko kuma Muslim juz'i na 7 shafi na 79, Muslim kenan, hadisi na 2326, ijmali far'i na 76. Muslim ya ce wa haddasana Abubakar bin Abi Shayba haddasana Yazid bin Harun an Hammadu bin Salama, daga Hammadu bin Salama, an Thabit, daga Thabit, an Anas, daga Anas. Anas ya ce an namra'atan kana fi akhaliha shay'un, cewa wata mace wacce take mai taɓin hankali, faqalat ya Rasulullahi, tace da annabi, inna li ilayka hajatan, haƙiƙa ni ina da buƙata a tare da kai. Faqala, sai ya ce ya ummu fulani, ya ke yar wani, ya ke uwar wani, unziri ayyu sikati shi'iti, ki je ki nemi loko saƙon mai bishiyin dabino duhu, ki je ki nema hatta a ƙadiya laki hajatiki, har in biya miki buƙatarki, ma'ana a wannan lokacin. Fakhala ma'aha fi ba'd turqi, wai annabi ya je ya keɓanta da ita a sashin hanyoyi, hatta faragat min hajatiha, har sai da ta ƙoshi ta nutsu daga dukkanin buƙatarta. To a nan inda gizon yake saƙa shi ne, wato Anas ya nuna mana a waccan, ya haska mana cewa magana ce ta soyayya, magana ce ta soyayya. ‘Yan uwa, in kun manta hadisin Bukhari 5200, dubu biyar kai da 234, Anas ya ce annabi ya ce wallahi inna kunna la'ahabbun nasi ilayya. To a haka ɗin ma wannan maganar da ya faɗa ƙarya yake ya ce daga gun annabin ya jiyo ta. A'a, yana so ya haska wa duniya cewa fa matsala ce ta so, soyayya ce, soyayya ce. Dalili, Anas ya ce sai da annabi ta mata je ta nemi loko sai can hanyoyin Madina. Kuma shi Anas bai ce ya bi su ba, domin ai ba zai bi su ba, domin inda a ce da akwai buƙatar a yi da wani agun, to za a yi agun da ta zo ta samu annabi, ko annabi ya ce da ita shiga gida, shiga gida in zo in tattaci. Amma wai Anas saboda ya buɗe ƙofa, saboda ya buɗe ƙofa ta saka zargi ga maƙiyan annabi a rayuwar annabi, saboda wannan abubuwan nasu ba komai mu muke magana ba. Idan imu imu ne musulmai, su musulmai mutane mu muna da ulumboto ta hanyoyi na tawili na ba gaira babu dalili.
Abu ma mun gani cewa gashi cutar da Allah ne, cutar da annabi ne, a danne a nuna alkhairi ne. Amma me kai musulmi da kai haka, ya za ka yi da wanda ya ɗauko, wanda aka buɗa masa ƙofar ya ɗauko zai ci mutuncin annabi da shi? Ai dama an ce sai bango ya tsage na waje yake gano cikin gida. Sai bango ya tsage, aka ce ƙadangare yake samun ƙofar shiga. Anas ya faɗa cewa fakhala ma'aha fi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Gashi a can yana maganar cewa soyayya annabi da aka gina ta ce mata inna kunna wallahi inna kunna la ahabbun nasa ilayya, ku ne mafi soyuwa ta mutane gare ni. Anas yana haska mutane wato annabi mafiya jarabar soyuwar shi mata su ne mafiya jarabar san annabi. To idan muka koma kuma cikin Bukarin, oh, ma'ana dai ga wani hadisi nan da ya zo, ina ga a Nisa'i ne. To shi wannan hadisin da daga ba zan faɗi daga inda na ciro shi. Juz'i na 7, shafi na 66, hadisi na 3939, yake cewa haddasani shaykhu al-imamu Abu Abdurrahman Nisa'i ya zantar, qala akhbarana al-Husayn bin Isa al-Umasi, qala ya ce haddasani Affan bin Muslim qala haddasana Sallam Abul Munzir an Sabitin, kun ji yau ma Sabitu al-Bunani, an Anas qala, Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai annabi ya ce hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u. Wai annabi ya ce hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u, an soyar min da mata a duniya. Allah an soyar min da mata a duniya. Wato annabi shi a zaman shi na duniya shine bala'in son mata. Aka jarabci annabi da shi, an jarabci annabi da bala'in son mata, in ji Anas. Wa ɗibu da turare, waju ila quwwata aini fi salati, an sanya sanyin idaniyata a sallah. Kun ji dai nan magana ko? Hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u. Gashi dama a can wancan hadisin na 5234 Anas yana gaya mana cewa annabi ya ce ya je ya keɓe da mace, yana ce mata in wallahi inna kunna la'ahabbun nasa ilayya. Kuma gashi ya fito ƙarara ya gaya mana cewa tai tana da buƙata a gunshi, ya ce ta je ta nemi lungun da ya yi mata, ta je ta same shi, ta je ta nemi lungun, kuma ya je ya same ta a lungun hatta faragat an hajatiha min hajatiha kai, har sai da ya biya mata buƙatarta, sai da ya biya mata buƙatarta. To da haka kun ga waɗannan hadisan duka guda ɗaya ne. Anas yake ta yawa da duniya cewa akwai wata mace da annabi ya je ya tsara ta a lungu, yake gaya mata cewa ku mata ku ne mafiya soyuwa a gurina, mata, ku mata. Domin kun ga wannan hadisin na farko da na kawo muku ɗin nan yana cewa annabi ya ce hubbiba ilayya minan duniya an-nisa. Kun ga me yake fassara mata wannan cewa ku mata ku ne mafi jarabar soyuwa a gurina. Kuma ƙarshe fa sai Anas ya zagaye ta wani gun, sai yake zantar da hadisin ta wata fuska kuma daban, cewa zuwa ta ce mai buƙata ce da ni a wurinka, ya ce ki je ki nemi lungun da ya yi miki in zo in biya miki wannan buƙatar.
Kuma wai ta je ta nemi lungun, annabin ya bi ta, ya je kuma sai da buƙatar ta ta biya. To wannan shine abin da muke ƙara haska mutane. Mutane suna zaton ana ruɗa su, ana kambama su, ana musu hauka da hauragiya, ba sa tsayawa su fahimci inda magana take. Yanzu waɗannan hadisan ka ɗauke su duka daga Anas suke. Can ya ce can, can ya ce can, kuma duk gaba ɗaya sharri ne ga annabi. Cewa ya ce innali, ta ce innali ilaika haja. Gashi ya ce hajan nan yana fassara, yana cewa annabi ya ji ya ce mata ina son ki, ina son ku, ina son ku, ku ne mafi soyuwa a tare da ni. Kuma ya ƙi ya faɗi hajar ta me, to ya ce gashi kuma an je an biya buƙatar alu. Amma dai shi abin da ya ce ya ji ina son ku, ina son ku, ku ne mafi soyuwa a guri na mata, ina son ku. Amma fa bai faɗi buƙatar ta kuma aka gabatar a wannan lungun ba. Ya ce kuma ba a rabu ba sai da ta biya buƙatar ta, ta nutsu daga buƙatar ta. To nan muke faɗa akwai cin fuska ga annabi, akwai cin fuska ga janibin annabi, wanda mu ba za mu yadda da wannan ba. Hadisin nan ba shi da amfani, ba tsarki, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba duk wani abu da ya shafi addini babu a cikin shi. Amma an zo ana ta yaɗa shi. Annabi wata mace ta ce ina son, ina da buƙata gunka. Ya je yana ce mata ku mata ku na fi so, kuma an ce ya biya mata buƙata. To kuma a gaya mana buƙatar, an ƙi a gaya mana. A fito a gaya mana ita buƙatar. Da haka za ku ga munafukan masu sharhin wai suke cewa wai Anas wa inna ma, wai Anas wai wa inna ma khala biha bi haythu la yasma'u min man hadara shakawaha wala ma dara bainahuma min al-kalami, wai wa lihaza sami'a Anas akhir al-kalami fanaqalahu wa lam yanqul ma dara bainahuma li'annahu lam yasma'ahu. Kun ji wani na so su to kun ga kenan me yasa bai tambayi annabin ba? Ah, yana da iko tambayi annabi. Mun faɗa gaya muku. To da haka wannan hadisin na hubiba ilayya minan duniya an-nisa'u a sunanun nisa'i yake. Sunanun nisa'i shine hadisi na 3939. Wanda na karanta, wanda ana sake cewa annabi ya ce an soyar min da jarabar san mata. Kuma gashi can a can yana cewa annabi yana zuwa ya keɓanta da matan a lungu har a biya musu buƙata. Kuma ya ƙi ya faɗi wace buƙata ce. Babban masifar mu shine buƙatar ta meye aka biya, ya zai zo ya haka. Kowa ya sani hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari da duk littattafan nan na musulunci, inda ta tabbata daga malaman nan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam matar shi ce ma Safiya ta kai masa ziyara masallaci, suka fito tare cikin duhu, wasu sahabbai suka zo wucewa. Kawai annabi ya ga giftawar sahabban sun gan shi, sai ya ce musu ala rusulukuma, ku dakata, ku dakata, inna ha Safiyatu, wannan da kuke gani Safiya ce, wannan Safiya ce matata. Kun ga me annabi taka tsantsan, wato annabi bai yadda ya bar wani abu ko da musƙala zarat a zuciyar mutane da za ta kawo zargi a gare shi ba. Kun ga annabi ma yana tsoron zargin al'umma, kuma ya riga san cewa ba abin da mutane ba za su iya zargin shi ba. Da haka duk sanda ya ga wani abu da ya shafi zargi ko kuma zai kawo dungu, annabi yakan fitowa ya gaya mutane haƙiƙa. Bai yadda ko matar shi a gan shi da ita ba a ƙofar masallaci, sai ya gaya mutane matata ce. Amma ga Anas yana magana annabi ya keɓanta da mace a lungu cikin surkukin dabino a sikak. Duk wanda yake da ja ya je ya duba kamus me ake nufi da asikatu, asikatu me ake nufi da ita, surkukin dabino lungu mai duhu. Wai annabi ya je ya keɓanta da ita, fakhala biha. Kuma wai Anas ya ce wai na jiyo su suna, annabi yana ce mata ku na fi so, ku mata ku ne abin ƙaunata, ina son mata, ina son mata, abin da yake faɗa mata wai kenan. Kuma a haka ɗin bai faɗi haja ita buƙatar tata ta meye wacce ba za a yi ta ba sai an je lungu surƙuƙi. Amma fa shi ya faɗi buƙatar annabi kenan. In kuka lura shi annabi Anas ya haska wa mutane meye buƙatar annabi shi a tare da ita. Shi ne ya ce ya jiyo annabi yana kuma ku na fi so, wallahi innakum la ahabban nas ilayya, innakum la ahabban nas ilayya. Wato wannan yake haska maka ku faji irin sashin ita buƙatar annabi a kanta. Amma fa ita da ya ce ita ta zo ta nemi buƙatar, aka tafi lungun, aka tafi can lungun asuka ɗin, Anas yake cewa ita bai faɗi buƙatar ta ba, kuma ya ce sai da aka biya mata buƙatar tsaf. Amma fa yana haska mutane, annabi yana ce mata ina son ku, ina son ku ku mata. Gashi kuma a hadisin nan ƙarar ya faɗa cewa annabi ya ce inna kunna menene cewa hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u. To da haka wannan shine abin da muke ƙara haskawa duniya su sani cewa muna nan daren muna zaune. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, waɗannan hadisan za mu ci gaba da gabza musu karo da yaƙi da su har sai duniya ta fahimci cewa ba su da amfani, ba su da wani amfani a addini. Cutar da addini aka yi da aka saka su, masu sharhin ma badan ba da ma suke shirme suke. Kuma ba iya wannan za mu kawo ba, insha Allah za mu zo za mu ɗauko su sanka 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 gaba ɗaya insha Allah. Wanda zan tauna gaba shine akan maganar kwarkwasa, cewa wata mace ta zo gaban annabi tana kwarkwasa. Za mu zo mu tabbata musu mace ta zo gaban annabi tana son shi da aure, ta zo gaban tana son shi da aure, saboda me suna haska mutane. Kowa ya san duk mace idan ta zo gaban namiji, ko in dai ba babanta ba ne, to za a same ta tana karairaya, tana rangwada da sauransu. Barantana kuma an ce wai aure ta zo nema. Kun ga me za ta yi? Duk abin da za ta yi ta ja hankalin annabi ya ji sha'awar ta a ran shi, ya ji zai aure ta. To a inda maganar kwarkwasa ta shigo kenan. Dama ba wai shi malam yana nufin ai a hadisin an rubuta kwarkwasa ba, a'a, ƙarina ce mai hankali. Ka san cewa sanda aka ce ga wata ta zo gun wani da nufin so take ya ga sha'awarta a jikin shi, ya ga duk yanda ta yi masa ya aure ta, kusa ai ba za ta zo haka kawai ba. Ko magana za ta yi masa, wannan maganar ba za ta zama kamar magana da kowa ba. Wannan shine. To insha Allah dai wannan shine ƙarshen wannan jawabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'in nas. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shehuna Malam Aliyu, barka da lokaci, barka da haka. Allah ya saka da alkhairi, mun ji karatu tabbas haka yake. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya jangora, Allah ya jangora, haka yake wannan al'amari, haka yake. Kuma ga duk wanda ya duba da wannan karatu da kai zai daɗa fahimtar lalle al'amuran nan yadda suke tafiya ƙwarai kuwa. Kawai dai nan wata munamuna ce ko kama kama ne na malaman hadisi akai. Hadisin ka dube shi kusan hanyoyinsa ma kusan duk ɗaya ne kawai. A kawo nan ne, a kawo nan, a kawo nan kawai, amma duk abin tafiya yake kusan a ma'ana ɗaya. Tun ana maganar menene fakala biha faqala wallahi inna kunna la ahabbun nasi ilayya. A gani wato su annabi ya fi so soyuwa. Kuma akwai magana da kai ƙwarai ko haka ne, magana soyayya da ake ta magana tana ta ƙauyen nan. An ce a masu sharhi na suna magana ai sun keɓanta ne ta inda wani ba zai ji abin da suke faɗa ba. Amma ta yaya shi ana ya gano cewa fakala biha, ai ba fakala biha ba, wallahi inna kunna la ahabbun nasi ilayya, ta yaya ya ji annabi ya faɗi wannan? Ko ana magana su masu sharhi suna magana cewa dan ba dan aji abin da suke faɗi wani, kaga abin ba haka ba ne. Da yake annabin ake so a ga dai an yi ƙasa da shi, abin da aka keɓanta aka yin gashi shi nahi sun faɗa, amma na tafa kawai dai ita an biya mata buƙata ne, amma kuma an ki faɗan buƙatar. Kaga kwata su fito su faɗa mana buƙatar ta mace, tunda har ya ji cewa annabi ya ce wallahi inna kunna la ahabbun nasi ilayya. Kaga kata a ce ita ma an ji kuma wace irin buƙata ce take buƙata a biya mata a gurin. A gani ga nan har a na gaban ga nan dai fakala biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qala wallazi nafsi biyadihi, hadda rantsuwa inna kunna la ahabbun nasi ilayya salasa marratin, hadda maimaita su uku. To ta yaya har ya ji wannan? Ta yaya har ya ji wannan ba a nufi batanci ga annabi? Kuma suna magana wannan haja din ba buƙata bace, to ta yaya zai kasance a ce ba magana ce ta soyayya? Ga dai wannan hadisan, kuma in ka ba a hankali hankali ga hadisan kusan duk ɗaya ne. Kuma suna cewa haka ba ne, shi mai sharhin gashi ya tabbatar da haka. Fakala ma'aha fi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Ka gani Har ta gama biyan buƙatar ta, amma kuma ba su faɗi buƙatar ba. Amma can kuma ga can suna faɗa manzo Allah ce wallahi inna kunna la ahabbun nasi ilayya, amma kuma nan ita fara min hajatiha ba a faɗi buƙatar ta ba. Kaga ya ƙawata ce shi Anas ya faɗi buƙatar nasa. Kuma kalla ɗaya hadisin hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wa dibu waj'ila qurrata aini fi salati. An sanya hasken idaniya ta a cikin sallah kuma an ƙawata min son mata, ka ji fa, da san turare. Nan me za a fahimta nan gurin? Me za a fahimta a nan gurin? Kaga nan dole dai cin dai mutunci ga annabi dole sun yi shi, babu wani abin da za su yi abin nan a nan gurin. Duk masu yarhi ma an ka duba ga nan kawai kame kame ne, a kamo nan ne a ajiye nan, ko za ka ga yana warware maganganun da suke yi. Za ka ga duk suna warware junansu ne gaba ɗaya kawai a ciki. Kaga ai menene ai fi ba'd duruqi alal muhallabi lam yarid Anas annahu kalabiha bihaisu gaba an absari min man kana ma'ahu, wa inna ma kalabiha bihaisu la yasma'a man hadara shakawaha wala ma dara bainahuma min al-kalami. Ka gani an ce ya faku da ita ba wai dan kada a gansu ba, amma kuma a ya faku ne dan kada a ji zance, dan kada a ji zance. Kuma wancan hadisin ga can ana faɗa abin da annabi ya gaya mata. To ta yaya wannan abin yake kasancewa haka? Ya kamata fito an samu wannan tambayar dan ka aji. Kuma hi can a can kuma ya ji annabi ya ce hubbi ilayya dunya an-nisa'u, ai ba hubbi min dunya an-nisa'u ba, wancan da yake cewa inna kunna la ahabbun nas ilayya, ku ne mafi soyuwa a gare ni ku mata kenan. Amma kuma kaji kuma suna magana a cewa an keɓanta da ita ba dan a ji abin da suke faɗi ba. To ta yaya wannan abin nan yake, ta yaya mutum me zaka fahimta a nan gurin? Malam Ali, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.